Cutar hanta dai wata cuta ce da aka fi sani da hepatitis. Bincike ya nuna cewa akwai abubuwan da ke janyo wannan cuta a jikin ɗan adam. Cutar hanta dai, wadda a turance ake kiranta da hepatitis, da hanyoyin da za a bi don magance ta, da yadda za a bai wa jiki garkuwa. Ire-iren cutar hanta guda biyar. Akwai abin da ake cewa hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, hepatitis D, har ma da kuma hepatitis E. Bincike ya nuna cewa cutar hepatitis A da B da kuma hepatitis C su ne suka fi wanzuwa tsakanin bil'adama. Alamomin cutar hanta: Hepatitis A, ciwon ciki, zafin jiki, amai, tashin zuciya, kasala, baƙin fitsari, idanu da fata su koma ruwan ɗaurawa da dai sauransu. Hepatitis B, zafin jiki, kasala, idanuwa za su iya sauyawa zuwa yalo. Hepatitis C, sanya wa mutum jinin mai ɗauke da wannan cuta da yin amfani da allura ko reza na mai ɗauke da ita na iya janyo wannan cuta ga ɗan adam. Yadda ake gano cutar hanta a jikin ɗan adam? Ana iya gano cutar hepatitis a jikin ɗan adam ne, wato ciwon hanta, bayan alamunta sun fara bayyana, daga nan sai a yi gwajin jini. Yadda ake magance ta?
Eh, cutar hanta cuta ce ta jini wanda yake shafan lung ɗin mutum, yana affecting lung. Ma'ana akwai wasu sinadarai a ƙirjin mutum suna da kariya sosai. To gaskiya is easily to contact, yana da sauƙi wurin ɗauka. Amma mutane da yawa ba su fahimci haka ba saboda rashin gwaji da suke yi. Wani ma bai san alamominta ba ma, ballantana har ya je ya gwaji a kanta. Kuma kullum mukan faɗakar da mutane akan su ringa zuwa suna yin gwaji, ko da ka ji wani symptoms ne haka, alama na ciwon kai ko wani zazzaɓi haka, ko kaga canji dai a bakinka, ko kaga idanunka ya canza, ya kamata a ce ka ziyarci likita asibiti kenan, a rubuta maka irin kalan test ɗin da zaka yi saboda ka san menene ke damunka. To amma mutane sun fara ja akan in suka ji zazzaɓi kawai su ce malaria, in suka ji ciwon kai kawai su ce typhoid, ko kuma su ringa mu'amala da magungunan gargajiya kawai, ba su ma san wani irin magani suke sha ba, ballantana ma su curing ɗin abin da ke damun su. Kima ana kamuwa da shi wannan cutar hanta ta mu'amala, ta gaisawa ma kawai, ko ta canjin sutura akan iya kamuwa da shi, ko ta irin cuɗanya irin wuraren training haka da sauransu, yanayin yadda kuke cuɗanya, zufa da sauransu haka. Gaskiya yana da sauƙin kamuwa gaskiya.
Zuwa asibiti mafi kusa don saduwa da ma'aikatan lafiya idan mutum ya fara jin alamun da aka zayyana masa. Haɗuran da ke tattare da wanda ya kamu da ita. Babban hatsarin shine hantar wanda ya kamu da cutar hanta za ta iya lallacewa ta yadda dole sai dai a yi masa dashen wata, ko kuma zai iya giftawa, ma'ana zai iya mutuwa. Yadda ake kare jiki daga kamuwa da cutar hanta. Ana iya kariya ta hanyar yin allurar rigakafi, inda kuma akwai maganin da ake cewa hepatitis. Muna fatan Allah ya kare dukkanin al'umma daga kamuwa da wannan cuta. Ƙarshen binciken kenan. Amina Muhammad Sani daga Kaduna, Kwandon Koli.